لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin al-usul thalatha ko kuma thalathatu usulin wa adillatuha, wallafar al-imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Za mu koma baya kaɗan a inda mala yake cewa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala. Malam bai gushe ba yana muna bayani game da kalmar shahada da kuma ma'anarta da rukunanta. Sai malam ce wa tafsiruha, fassarar kalmar shahada, alladhi yuwaddihuha, wadda ita wannan fassarar ce ke bayyanar maka da kalmar shahada. Za ta yi maka bayanin rukunanta da kuma tafsirinta. Qawluhu ta'ala shine fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa idh qala Ibrahim, ka ambata musu ko ka tunatar da su yayin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake cewa li abihi, ga mahaifin shi, wa qaumihi, da kuma mutanen shi. Yace innani bara'un, lalle ni na barranta, mimma ta'budun, daga ababen da kuke bauta ma, illa allazi fatarani, sai dai ubangijin da ya kaga halitta ta. Fa innahu, lalle shi Allah, sayahdin, zai shiryar da ni. Waja'alaha, Annabi Ibrahim ya sanya wannan kalma ta shahada ta zamanto kalimatan baqiyatan, kalma ce mai wanzuwa, mai tabbatuwa, fi aqibihi, a cikin zuri'ar shi, la'allahum yarji'un, don su koma zuwa ga Allah. Wannan magana ta Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, a cikin ta akwai tafsirin kalmar shahada wanda yake tabbatar da cewa kalmar shahada ta mutum ba za ta inganta ba sai ya barranta daga bautar duk wani abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Shi ne innani bara'un mimma ta'budu. Sannan na biyu, sai ya tabbatar da ibada ga Allah shi kadai. Shi yasa ya ce illal ladhi fatarani fa innahu sayahdi. Wanda kalmar shahada muka ce tana da rukuni guda biyu, annafyu wal isbat. Korewa shine kore bauta ga duk wani wanda ba Allah ba, rukuni na farko kenan. Rukuni na biyu, illa Allah, sai dai Allah, shine al-isbat. Da mutum zai tabbatar da ɗayan bai tabbatar da ɗaya ba, kalmar shahada ka bata inganta ba. Da mutum za ka yadda da cewa Allah ne ya cancanci a bauta mai, amma kuma a lokaci ɗaya kana ganin nasara da ke bauta ma Annabi Isa su ma suna kan addini na gaskiya, kuma ai su ma sun yarda ne da wani annabi, to kalmar shahada ka bata yi ba. Dole sai an samu al-kufru bima yu'badu min dunillah, sai mutum ya kayar cewa duk abin da ake bauta ma da ba Allah. Shi yasa Allah ya ce faman yakfur bit taghut wa yu'min billahi, wanda ya kahirce ma bautar duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba kuma ya imani da Allah, to faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, yayi riko da igiya mai ƙarfi dan fisama laha, wanda ba ta da tsinkewa. Wannan ayoyin suna tabbatar da cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana daga cikin a'immatul muwahhidina, jagororin masu tabbatar da tauhidi. Shi yasa Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan. Annabi Ibrahim Jagora ne da ake kwaikwayo da shi, wanda ya yi gwagwarmaya wajen tabbatar da tauhidi. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa, Allah ya ce qul, ma'ana ya Muhammad, ya kai Muhammad, ka gaya musu cewa, sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, wato Yahudu da Nasara, ta'alau, ku zo, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma wanda ita ce kalmar shahada. Wannan kalmar sawa'in bainana wa bainakum, daidai take tsakaninmu da tsakaninku. Kalmar abin da take nuni shine Allah na'budu illa Allah, kada mu bauta ma kowa sai dai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kada mu yi shirka da Allah, kada mu yi shirka da Allah a cikin komai daga cikin haƙoƙin shi, kuma kada mu yi shirka da Allah da wani daga cikin bayi ne. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashen su riki sashen su a matsayin alloli abin bauta, arbabu kenan, min dunillahi, kuma bayan Allah. Sai Allah ya ce fa in tawallau, idan su suka juya baya ba su yi imani da wannan kalmar shahada ba, to ba haɗin kai za ku yi ba. Fa qulu shahadu, ku ce musu su din ma su zama shaidu, bi anna muslimuna, cewa lalle mu musulmai ne, addinin mu daban, nasu daban, mun barranta da gare su. Kun ga wannan aya tana tabbatar da cewa addinai, in ma ya inganta mu ce addinai kenan ko, hanyoyi da waɗansu ke bi na addinai, musulunci ba cewa ya a kira su ba a zo a yi haɗin kai. An fahimta? Abinda musulunci ya kira mu zuwa gare shi su ne duk wanda ba shi ne duk wanda ba musulmi ba, ku kira shi zuwa ga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fassara mana wannan ayar a aikace yayin da ya rinka rubuta wasiƙu da takardu zuwa ga jagororin Ahlul kitabi. Ya tura ma Herakla, shugaban Rumawa, ya tura ma Muqawqis a ƙasar Misra, ya tura ma shugaban Farisawa, ya tura ma Najashi a ƙasar Habasha. Annabi ya ta rubuce-rubuce yana turawa, sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kaga ya sha bamban da abin da 'yan da'awar taqarubul adiyan ko 'yan wahdatul adiyan suke ainihin yayatawa da yadawa da kira zuwa gare shi. Lalaci ya samu da yawa daga cikin wannan al'umma. An waye gari maimakon su kira Nasara ko Yahudawa zuwa ga musulunci, a'a, sun koma suna kiran musulmai zuwa ga cewa su yadda da cewa addinin Nasara addini, su yadda da cewa Yahudanci addini. Gini kan wannan sai su ce to ya kamata a zo a zauna a fahimci juna, a haɗa kai tsakanin musulmai da ainihin Nasara da kuma Yahudawa. Sai su ce a cire bambancin aƙida, a cire bambancin addini, a cire ƙiyayya, a cire gaba. Kuma su masu wannan da'awar so da dama idan kaji suna tallata wannan da'awar, ba wai hito maka ne za su yi ƙarara ba su bayyanar da manufarsu. Za ka yi suna aiki ne mafi yawa da waɗansu kalmomin. Za ka yi suna cewa al'ukuwa al'insaniya, ɗan uwantaka ta ɗan adam, ko kuma at-ta'ayush silmi bainal adiyan, zaman lahiya tsakanin addinai, ko gaji an ce zaman tattaunawa da fahimtar juna tsakanin addinai. Turawan yamma da Turawan gabas, ko mu ce Turawan algar, mutanen yamma, suna kashe kuɗaɗe masu tarin yawa akan wannan da'awar. Har ta kai inda aka shirya wani gida wanda ake kira Albaitul Ibrahimi. Wai ma'ana Albaitul Ibrahimi, tunda musulmai sun yadda da Annabi Ibrahim, Yahudawa ma sun ce sun yadda da Annabi Ibrahim, haka Nasara ma sun ce sun yadda da Annabi Ibrahim, to bari a zo a gina wani gida ɗaya wanda zai haɗa waɗannan addinan guda uku. A cikin gidan akwai masallaci, akwai coci ta Kiristoci, Iglis kenan, sannan akwai wuraren ibada na Yahudawa.
Kuma abun bakin cikin, a yanzu maganar nan da muke, daga cikin mutane da suka yi kowa yaɗa wannan da'awa da kira zuwa gare ta a ɓangaren cibiyoyi na ilimi da haɗaka ta manya-manyan malaman duniya, akwai shugaban Rabitatul Alamin Islami wanda ake kira Al'isawi, wanda za ka ga zai zo ya taru, ya kira ya gan shi da Nasara, ka gan shi da 'yan Shi'a, yana nuna cewa ikhwanuna, ɗan uwanmu ne. Wanda Yusuf al-Qaradawi ya riga shi a wajen kiran mutane zuwa ga irin wannan tunanin, amma da kanshi ya gane cewa rana ta faɗi a kanshi bai sani ba. Ya dawo yana cewa malaman ƙasar Hijaz, wato malaman ƙasar Saudiya, ashe sun yi shi fahimtar wannan al'amarin, sun leƙo sun fahimci abin da shi bai fahimta ba. Wanda ya daga cikin suka ɓata lokacin su wajen ƙoƙarin sasantawa da neman fahimtar juna tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a. Isawi yana da wannan. Haka a waɗannan ƙasashe namu a yanzu za ku ga akwai wannan da'awar sosai, ana tallar wannan kwangilar sosai. Akwai ONG ONG, al-munazzamat, wanda su da yawa a ƙasashenmu za ka samu wanda suke jagorancin waɗannan ONG ONG da 'yan boko ne, ba su yi karatu addini ba gani. Mafi yawansu idan suka za su buɗe ONG, abinda suke kallo, wani aiki ne idan sun saka shi gaba za su samu filan sama, ma'ana nan da nan za su samu tallafi. To daga ciki akwai yadda suke ɗauko irin waɗannan manuhohin, sai su ce suna su ONG tasu munazzama za ta riƙa kula ne tsakanin zamantakewar musulmai da ainihin Kiristoci. Wani lokacin ma za ga ONG ne za su da ƙasashen waje, idan suka zo za su bincika cikin al'umma, don kun san hatta Yahuda da Nasara sun san waɗanda akrabu ilaihim min Ahlus Sunna, sun san wanda suka yi kusa gare su sama da Ahlus Sunna. Sai su nemo irin yan labasa din na irin yan Ikhwan, su nemo wani lokaci sufaye, su nuna musu cewa ku ne ke kan musulunci tsaka-tsakiya. Kamar yadda ɗaya daga cikinsu a ƙasar Sudan yake cewa sun je har Congress, sun zauna sun tattauna, an tabbatar musu da cewa musuluncin da yake matsayin musulunci ingantacce lahiyayye ɗan zaman lahiya shine sufanci. Kuma ma har aka nema gare su a yi haɗaka ta ƙoƙarin yaƙar ta'addanci. Kusan duk lokacin da suke so su lalata sunayen Ahlus Sunna, to sukan yarba ma Ahlus Sunna cewa da su da Khawarija duk hanyar su ɗaya ce. Amma Turawa da kansu sun sani, sun san cewa wallahi Ahlus Sunna daban, Boko Haram daban, Ahlus Sunna daban, Khawarijawa daban. Amma a lokacin da ake so a yaƙi Ahlus Sunna, to komai za a iya jingina musu. To irin wannan ne sai ga an zo an tara malamai, sai a zo a ce za a yi seminar, wato za a yi daura, taron ƙara mai juna ilimi. Sai a zo a ce sunan wannan zaman ko sunan wannan taron bayyanar da cewa musulunci dan zaman lahiya. Kaga wannan kalma ce mai kyau. To amma a ƙarƙashinta akwai darussa da karatu masu tarin yawa. Ko kuma a zo a ce at-ta'ayush silmi bainal adiya, zamantakewa ta zaman lahiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Wanda asalin addinin musulunci yana da ɓangaruruwa guda biyu a babin abin da ya shahi kai. Muna da babin soyayya da ƙiyayya, soyayya da jibinta, barranta da jibinta, wanda sai kira alwala wal bara, soyayya da ƙiyayya. Mu addinin mu na musulunci ya nuna mana cewa duk wanda ba musulmi ba, ba za ka so shi ba, ka ƙaunace shi a zuciyarka. A ayoyi masu yawa. Ali Imran Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Mu'minai ba su rikon kafirai su maida su masoyansu. A Mumtahina Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya ce kada ku riƙi maƙiyana da kuma maƙiyan wanda su ne kahirai, kada ku riƙe su a matsayin masoyan.
A suratul Mujadala ko Mujadila, Allah yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. A ayoyin nan da ke gaban mu, Allah ya gani a cikin sha'anin Annabi Ibrahim, idh qala liqaumi idh qala li abihi wa qaumi innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Haka Allah ya sake cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Wannan duk ayoyi suna nuna cewa ba soyayya tsakanin musulmi da kahiri, kiyayya ce akwai, adawa ce akwai, sai sun yi imani da Allah sun shiga musulunci. To wannan babi daban yake da babin kuma zamantakewa da maƙwabtaka. Idan Allah ya jarrabe kana maƙwabtaka da wani daga cikinsu, ko ƙasa ɗaya ta haɗa ku, wanda shi wannan kahirin baya zaluntar ka, baya cutar da addininka, baya yaƙar ka, baya taimaka wa masu yaƙar ka. To waɗannan babin zamantakewa da su, Allah ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kaga wannan ana magana kan babin zamantakewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo da Madina, mun ga yadda ya mu'amala da farko tsakanin shi da Banu Quraiza, tsakanin shi da Banu Nadir, tsakanin shi da Banu Qainuqa. Bal ma Annabi ya rasu, silken shi na yaƙi, kamar yadda ke a cikin Sahih Bukhari, yana matsayin jingina a wajen wani Bayahudi. Kaga wannan babi ne na mu'amala. To su waɗannan masu kira zuwa ga cewa sasantawa tsakanin addinai, su waccan aƙida ta soyayya da ƙiyayya ita ce suke so su kare. A wayi gari musulmi ya rinka, kada ya rinka cewa ya ayyuhal kafiruna. Shi yasa yana daga cikin kalmomin da suke aiki da su, za a ga idan an zo ana irin wannan semina din, za ga in ana kiran kahirai ba a ce al-kuffar, kuma ba za a ce al-mushrikuna ba, sai dai a ce ghairul muslim ko ghairul muslimina, wanda ba musulmai ba. Wai saboda in ka ce wa mutum kahiri, wai ka ci mutuncin shi. Sannan kuma duk wata ayar da za ta rinka danna ma Yahudu ko Nasara kablasa, to ba su ka rinka kiran, ka rinka shanta. Shi ya za ga masu irin wannan da'awar ne, za ga an kawo malami guda, an kawo Kirista guda, malami riƙe da Qur'ani, shi kuma Kirista riƙe da Bible ɗinsu. Sai ya ce su a addininsu na Kirista, su da musulmai ba su da matsala, su da musulmai yan uwan juna ne, su da musulmai dangin juna ne. Shi ma wannan tasobalin malamin wanda an bashi ya ci ya koshi, sai gari ya rinka cewa Kiristoci yan uwanmu ne, wani ma ya ce surukanmu ne, wani ma ya ce muna alaƙa mai kyau da su, wani ma ya ce ai babu wanda yake son musulmi cikin arnawa kamar irin Yahudu, kamar irin Nasara. Waɗansu ayoyi da suka yi magana kan waɗansu Nasara ko waɗansu da suka musulunta daga cikinsu, sai ya rinka ɗauko su yana karantawa. Har ga irin yana cewa Allah ya bi Yahudawa a Ƙur'ani, Allah ya bi Nasara a Ƙur'ani, Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi kaza da kaza. Ai Yahud da Nasara ɗin nan ba iri ɗaya ba ne. Ko gaji Allah ya ce wa min ahlil kitabi bal in ta'malu bi qintarin yu'addihi ilayka. Akwai cikin Yahudawa da Nasara wanda ka ɗauki dukiya mai tarin yawa ka bashi a matsayin amana, to zai mayar maka da ita. Sai ya rinka ɗauko irin waɗannan ayoyin, sauran ya datse su, sauran ya ba su mummunar fassara don ya gamsar da musulmai cewa mai ba matsala tsakanin musulmi da kai. Wani lokaci ma har ka ji malami ya ja aya a Ƙur'ani kuma ya jawo wata aya a Bibil, sai ya ce to irin wannan ayar da ke cikin Ƙur'ani akwai irin ta kuma cikin Bible, kun shi abin da Bibil yake cewa. To da kaga malami ya fara da'awa zuwa ga irin wannan, to ka wanke hannunka daga gare shi. An fahimta wannan? Ka yi mai kabbara huɗu dan ya zama gawa. In akwai wani abin da za ka iya yi mai, shine nasiha. Amma duk malamin da kaga ya ɗauki wannan hanya, to ya ɗauki hanyar lalacewa ke. Kuma irin wannan semina ɗin da ake yi, wallahi kuɗi ake samu ce. An ga damar a ce ɗaya rana za a baka shika 20, ko ɗaya rana shika 50, ko ɗaya rana shika 100. Za ku iya zuwa ku ku kwana 2 ku dawo da shika 300.
Kuna fahimta? To shi yasa mutum baya son in ya je ya yi inkari, saboda 300 za ta rinka kuɓuce mishi. Abu Dawud yana nan, mun taɓa halarta wani taro da shi. Aka zo ana tattauna waɗansu matsaloli. Idan a matsayinka an kira ka da sunan liman, aka ce ka wakilci musulunci, kuma aka zo ana tattauna matsalar da kai baka yadda da ita, ka san musulunci bai yadda da ita ba. Me ya kamata ka yi? Sai ka miƙe ka yi bayani. Ka ce a matsayina wanda aka gayyato da sunan liman, da sunan musulunci, wannan abun musulunci bai yarda da shi ba. Amma sai muka samu mutanen da suka ja baki suka yi shuru. Sai bayan an taso muna cikin mota, sai ɗaya yake cewa ai sun san ba wani abu ne ba, sharrin Yahuda ne. Malam akar makalla, wannan bayanin a can ne ya kamata a ce kai. Shi yasa zan ba ku wani sirri. Duk lokacin da ka fara da'awa a ƙasar ku ko a garin ku, to kowa zai tunkare ka. Hatta masu irin wannan manufa. To idan aka gayyato ka taro karo na farko, suka kazo ka fallasa taron nasu, ka zamanto musu matsala. Idan sun yi haƙuri suka kira ka karo na biyu, to na uku ba za a kira ka ba. Dan daman su suna tsintar su wane ne in aka gayyato su, abinda ake so kawai za su cika takarda su sa hannu a ba su kuɗi su tashi su wace. Za ga limamin da za a gayyato a yi taro kwana 3 amma har a tashi bai ce kara ba. Sai ka tambaye kanka, shi wannan me ya kawo shi? Shi ne karɓan wannan yan canji. Kamar yadda na gaya muku a wancan darasin, nake ce muku ce akwai irin wannan taron da muka halarta. Aka ce zaman lahiya tsakanin musulmai da waɗanda ba su ba. Aka zo mana da muzakkira. Wallahi wannan muzakkiran tun daga farkonta har ƙarshenta an rinka ɓalle musulunci ɗan birgi bayan ɗan birgi, ba abin da aka raga. Tun daga fassarar musulunci ake rusa musulunci. Da an zo ma huwal islam, sai su ce al-islamu huwa salam li'anna Allah huwa salam. Wai musulunci shine zaman lahiya. Fassarar musulunci ke ga sai su ce a zaman lahiya ne musulunci. Saboda wai sai su ce a sunan Allah ma assalamu, wanda zaman lahiya yana cikin musulunci. Akwai zaman lahiya cikin musulunci, amma ga wanda ya cancanci musuluncin ya zauna da shi mai lahiya. Kahiran Makka da ba su nemi zaman lahiya, ya yi yaƙin Badar da su, an yi ghazwatu Uhud da su, an yi ghazwatul Ahzab. To yanzu yana daga cikin tsarin waɗannan Yahudawan da masu wannan tunanin, so suke ma hatta a karatun jami'a da ake karatun sira a karanta yaƙin Badar, yaƙin Uhud, duk waɗannan a cire su. Suka ce saboda karance-karancen irin waɗannan yaƙuna shi kenan ga aiwar da ta'addanci. Wanda yana daga cikin tunaninsu a zo a rubuta littafi guda ɗaya wanda zai zamantowa za yi daidai da musulmai da Yahudawa da ainihin nasara. Ko da a gidajen talbishi kuke kallo irin su Arewa, za ga suna da irin nau'i na da'awa zuwa ga irin wannan aƙida. Yadda za ga in maulidi ya zo, sai a kawo wani kirista sai wa musulmai barka da maulidi. An fahimci wannan? Ko kuma idan sallah ƙarama ta zo ko sallah babba, sai wani kirista ya zo ya musulmai barka da sallah. To su ma idan Kirsimeti ya zo, to sai ga waɗansu musulman su ma sun bayyana suna musu barka. An fahimci wannan? Sannan kuma a cikin baramij, shirye-shiryen da ake gabatarwa, za ka ji irin waɗannan kalmomin ana shigowa da su cikin tattaunawa, wanda za ka ji hatta a waɗansu manya-manyan kafofi na ba da labaru, za ka ji idan ana tattauna za ka ji an ce a cire bambancin addini. Musamman irin su Najeriya, wanda da musulmai da kiristoci suna rayuwa a ƙasa ɗaya, sai a ce a cire bambancin addini da aƙida. Idan ka cire bambancin addini da aƙida, an rusa kake. An fahimci wannan? Idan kana so ka nuna babin zamantakewa, to ka bar cewa a cire bambancin addini da aƙida, ka ce a zauna a yi zamantakewa kan ƙa'ida.
Dan mu addinin mu ba yana nuna cewa wai duk wanda aka kahiri kashe shi ake yi ba, ko duk wanda aka kahiri jinin shi kawai za a zubar da shi. Ya muna da mun gayi cewa a baya kahira iri huɗu ne, wanda daga cikin su nau'i guda ne ya halatta a zubar da jinin shi. To sai ka rinka bayanin wannan, wanda wani lokaci za ka wanda suke tallata wannan aƙidar galibin su 'yan boko ne, ba su da ilimin addini. Kawai sai ka mutum ya ce to ai in mun duba nasara ai sun yarda da annabi, sun yarda da annabi Isa kuma da Injila suke aiki. Su kuma Yahudawa sun yarda da Attaura kuma da me, sun yarda da Annabi Musa. Kenan sai mutum ya ce gini kan wannan su ma addinin su ingantacce ne tunda suna aiki da Attaura da Injila. Wanda muƙaddara ko da suna aiki da Attaurar da Allah ya saukar yadda take ba canza ta ba, ko Injila yadda Allah ya saukar da ita ba canza ba, to a yau sunan su kahiri tunda Qur'ani ya zo. An fahimci wannan? To idan baka fahimci waɗannan ababen ba, to sai a yi ta shigo muku da irin wannan ainihin aƙida. Yanzu hatta a nan ƙasar akwai wanda sun shahara da irin wannan da'awa, kiran mutane zuwa ga haɗin kan addinai da ainihin sauransu, musamman ɓangaren ko a ce ba bambanci tsakanin musulmi da kahiri. To kaga ya Allah zai cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimina, kuma kace ba bambanci. Kahirin da Allah ya kira shi najasa, Allah ya kaskantar da shi, innamal mushrikuna najisun, kace ba bambanci tsakanin mai tsarki da najasa. Kai da kanka san baka yi makanka ba adalci. To wannan ayar dai tana tabbatar da cewa Ahlul kitabi asali ana kiransu ne zuwa ga musulunci. Sannan duk mai cewa a haɗa kai da su, yanzu da mu da su waye mai su haɗin kai? Su ne ba su haɗin kai. Tunda yanzu misali ni na yi imani da Injilar da Allah ya saukar ma annabi Isa, kuma na yarda da annabi Isa a matsayin manzo daga Allah, na yarda da Annabi Musa da Attaurar da Allah ya turo shi da ita. To amma duk duniya guda min Kirista guda ɗaya da yarda da annabi Muhammad. Ma'ana ni na yarda da annabi Isa, kai baka yarda da annabi Muhammad ba. Sai a ce wai in haƙura in soka a haka ɗin duk da baka son annabi na. Za ta yiwu? Kamar yanzu bari mu yi maka gwari-gwari in baka san darajar annaba ba. Mutum ne sai ce yana ƙiyayya da babanka, ya ce bai yarda da shi ba, baya son shi. Kai muka ce to ni na yarda babanka mutumin kirki ne, ina son shi. Sai a ce ma to duk da yana ƙiyayya da babanka, bai son shi, bai ƙaunar shi, yana tuhumar shi da matsayin cewa maƙaryaci ne, mutumin banza, ka haƙura a haka ɗin ku haɗa kai. Kai zai haɗu ko gwiwa ba za ta haɗu, gwiwar kuma ba za ta haɗu ba. Da haka idan suna so a yi haɗin kai to su dawo su yi imani da saƙon da manzo Allah ya zo shi. Shi yasa manzo Allah ya ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, ya ce babu wani ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majusi wanda zai ji saƙon musuluncin nan da na zo da shi sai ya ki imani da wannan saƙon. Manzo Allah ya ce to in dai ya mutu akan wannan, illa harrama Allahu alaihi aljanna, Allah zai haramta mai shiga aljanna har abada, bayan za a iya shiga aljanna. Da haka idan an baka kwangilar ka kana karɓar kuɗin ka, ka ci kuɗin ka. Amma musulunci da kiristanci ba su haɗuwa, ababe biyu ne wanda ba ɗaya ba. Kuma ba inda Allah ya bi Yahudawa wanda suke kahirai a cikin Alƙur'ani, ko kuma ya bi Nasara wanda suke kahirai. Duk inda zaka ji an yabi waɗansu ayoyi sun zo masu bayanin waɗansu daga cikin Yahudawa ko kuma waɗansu daga cikin Nasara wanda kake gani ana yabon su ne, to koma ka karanta tafsirin malaman tafsiri sai ka ji an ce mu'minu Ahlul kitabi ne yake magana a kansu. Mu'minai daga cikin Ahlul kitabi ne Allah yake magana a kansu. Malai ya ce wa dalilu shahadati anna Muhammadar rasulullah, dalilin da ke nuna cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne, qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa laqad ja'akum rasulun, haqiqa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin kawunan, azizun alaihi, yakan yi ma wannan manzon nauyi, yakan yi mai tsanani, ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne akan ku, bil mu'minina raufur rahim.
Kuma mai jinƙai da tausayin masu imani. Da haka duk wanda bai imani da annabi yayi hasara, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ga a duniya cikin 'yan adam da Allah ya halitta ba wanda muke so kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya ce gabas, to mun yi gabas kenan, ba tambaya saboda mai koyaya. Idan ya ce a zauna, shikenan sai a zauna. Idan ya ce a tashi, kawai shikenan za a tashi. Kuma mu annabi ba zai ce muna ba sannan mu tsaya waiwaye wai Inyasi ko Tijjani suka ce, ba mu da wannan lokacin. Saboda in ka ɗauka da Tijjanin nan da Inyasin nan, mu bayan sharri da muka ga sun aiwar a musulunci, ba na alheri da muka yi nasu. Saboda Inyasin nan an ci mutuncin Allah, an ce duniyar ma tashi ce, Allah ya kasa ya zo ya karɓi abu shi. Shi yasa wallahi ko talla kake da ganka da hoton Inyashi, wallahi ba zan sai kaya gari ba. Mota in na zo shiga tasha daga hoton Inyashi, wallahi sai dai in kwa a tasha, ba zan shige ta ba. Saboda ya kai matsayin da dole musulmi ya nuna wala'in shi da bara'in shi game da wannan hoton. Hoton da aka ce dalilin mai shi za a iya taka wuyan annabi. Me za ka yi da irin wannan hoton? Wai aka ga mutum ya zamanto bawan Inyasi, wai yana yawo da hoton shi a ƙirji dai. Kuma in mutum ya tashi rena ma hankali sai ce a abin da yasa muke son Inyasi, a yi Inyasin nan da'awar ci gaban da'awar annabi ne, kaza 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 da sauransu. Kai haka ake da'awar manzo Allah? Baka san Inyasi ba ne, je karanta diwanin shi ka ji mamaki. Ko da hudubar shi ta Mauritania ka karanta, wallahi za ka tsine mai albarka inda ana tsine mutum albarka. Hudubar da ya zo nan ƙasar Mauritania tana na akan YouTube. Wanda waɗannan da kuke suna cewa shi baya tare da masu ce mai Allah, baya tare da masu da 'yan wahdatul wujud, baya tare da 'yan haƙiƙa, ba su san shi ba ne, ba su san shi ba ne. Allah ta'ala al-musta'an. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya turo a matsayin manzo wanda yake min anfusikum, daga kawunan. Ma'anar anfusikum, ma'ana ya hito daga jinsin kuku ɗan adam, wanda kun san ƙasar da aka yi shi, kun san iyayen shi, mahaifiyar shi, mahaifin shi, dangin shi, kun san ƴaƴan shi, kun san matan shi. Wannan abu ne sananne a gare min anfusikum ke. A wata qira'a shadza, min anfasikum, ya hito daga gida, daga cikin gidajen da suke kowane gida tsada da daraja. An fahimci wannan? Da haka annabi dan adam sallallahu alaihi wasallam, dan ba za ka ce mala'ika bai. Wala aqulu lakum inni malak, ni ba zan ce muku ni annabi ba ne. Haka Allah ya ce ya gaya mana cikin Qur'ani. A ba zan ce muku ni mala'ika ba ne, afwa. Kamar yadda annabi ba aljani ba ne, tunda da aljannu da ya adam wanne ya daraja? Ɗan adam sun yi daraja. To kaga ba aljani ba ne, sannan kuma me, ba mala'ika ba ne. To ina zaka sa shi? Bashar, dan adam ne. Min anfusikum, kum ɗin nan ga suwa take koma? Ɗan adam, daga cikin kuku ɗan adam. Qul inna ma ana basharun mislukum. Allah ya ce ka gaya musu kai ɗan adam ne kwatankwacin su ta ɓangaren jinsin halittar, amma ta ɓangaren daraja da kima da ɗaukaka da falala ba kamar annabi a wannan bayan, sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk lokacin da kaji muka ce maka annabi ɗan adam ne, kada kwakwalwarka ta hararo ma cewa da muka ce ɗan adam ne wai darajar shi da kimar shi da tamu iri ɗaya ce. Ba kiyasi. Ko a mulki kai wannan kiyasi ya kamata ka tashi kai istighfari, kai isti'aza, saboda mulkin shedan ne. Amma dai ta ɓangaren jinsin ɗan adam, ɗan adam ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar da muke sha cewa yanzu misali za a ce maka mota, amma motoci suna suka tara. Za a ce maka salula, amma salula duk salula sunan da salula, amma jinsin su iri ɗaya ne, amma kimar su ba ɗaya bace. An fahimci wannan? Sannan Allah ya ce azizun alai, yana daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da yake wahalar da mutane annabi ba ya son shi. Shi yasa ya ce bu'istu bil hanifiyyati samha, Allah ya turo ni da addini wanda yake mai sauƙi. Inna hadha ad-din yusrun, wannan addinin mai sauƙi ne. Allah ya ce ba wanda zai tsanantar da wannan addinin face sai ya gallabe shi. Shi yasa ya hana jafa'i, kuma ya hana guluwi, ya hana zurfafawa.
Yace iyyakum wal ghuluwa, ka shedin ku da zurfa addini, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu. Abin da ya halaka wanda suka gabace ku shine zurfafa. Me ya tsanani addini? Tsanani addini abin da ba haram ba sai ka maida shi haram, abin da ba bid'a ba ka maida shi bid'a, abin da ba shirka ba ka maida shi shirka. Amma duk abin da halal ka ce halal, haram ka ce haram, shirka ka ce shirka ce, bid'a ka ce bid'a ce. To wannan sunan shi mai istiqama, tabbatuwa akan addini. Da haka akwai waɗanda sai ka same su, su suna da mai babin sassauci hatta a fatawa. Kamar yanzu Yusuf al-Qaradawi yake cewa shi abin da ya ɗaukar maka shi babin sassauci. To sassaucin nan ba irin wanda ya dace da shari'a ba, a sassauci ne wanda yake mazmum, abin zargi. Shine zaka ji a tambaye shi, malam, me hukuncin sauraron music? Sai ce ba da labas. Yana daga cikin abin da yake sa rai natsuwa, ka ji kana saki. Sai ce labas ba ne. A fahimci wannan ababin mai sakaci a cikin fatoyin shi. Aka tambaye shi, malam, me hukuncin tawafi akan kabari? Yace ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani. Shine wanda muka ce muka Ibn al-Uthaymeen rahimahullah, da aka gitta mai maganar nan da ya a cikin wata hudubar shi bayan Isra'ila an gama zaɓe, ya ce adadin ƙuri'ar da shugaban Isra'ila ya samu, ya ce ko Allah ya gitta ma 'yan adam kanshi ba zai samu wannan ƙuri'a ba. Shine Ibn al-Uthaymeen yake cewa mai wannan magana ya wajaba ya tuba ya dawo musulunci, idan ba haka ba a zartar da hukuncin ridda a kan shi. Amma irin wannan mutumin ne kuma zaka shigo suna yaban shi, suna kambama shi. Kun san da akwai masu ganin cewa Qardawin nan ya masu Ibn Baz iya fiqh, ya yi su Uthaymeen sanin fiqh, musamman wallahi ɗaliban jami'a, musamman ɗaliban jami'a zaka suna jinjina ma Qardawi, har ka ji wani ma ya ce ai in ba karanta littafin Qardawi an baro ka baya. In ka ji ba karanta littafin shi, to ya kamata ka yi sujudu shukur da Allah ya tsare ka, dan saboda littafin shi akwai ababe da yawa a ciki. Shi yasa za ka su Muhammad Nasiruddin Albani suka taimai raddi, su a Sheikh Salih Al-Fawzan suka taimai shi raddi kan maganganun shi da waɗansu ababe da yake gayin da Allahu ta'ala al-musta'an. To da haka ba a son ka zamanto mai sassauci, kamar yadda ba a son ka zamanto mai zurfawa zahi. Ya ga ce wani yana da zahi, to zahin ka ya zamanto kan gaskiya ne, kuma inda ya dace a yi zahi, ba irin zahin khawarij ba, wanda ba kahiri ba kahirtar da shi, wanda ba dan bid'a ba ka bid'antar da shi. To wannan shi kuma me abin zargi ne. Amma khairul umuri alwasatul wasitu, kamar yadda wani mawaki yake cewa mafi alkhairi, ma'ana wani mai waki, mafi alkhairi cikin al'amurra shine abin da yake tsakiya. Kada ka wuce gona da iri, kuma kada ka ainihin kasa. Yanzu kaga a wannan babu waɗannan mutane wanda suke cewa suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna yin kasidu na yabon Annabi da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali mutum ya rubuta kasida, ya rubuta waƙe, ba waƙa ba, waƙe daban waƙa daban. Mutum ya rubuta baitoti ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya yi martani ga makiya Annabi, ko ya bayyana da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan asalin shi alkhairi. Da an samu daga cikin sahabbai wanda suke wannan, irin su Hassan ibn Thabit, irin su Abdullahi ibn Rawaha. To amma a cikin yabon nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka samu mutane sun kasu ne gida uku. Akwai wanda suke da guluwi, su wuce gona da iri. Mutum ya ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya kai shi matsayin Allah. In ka ce mai a'a, sai ya ce ba maki Annabi. In ka ce mishi a'a, sai ce shi ba ruwan shi, son Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa yake yin wannan. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama inda gaske kake kana son shi, to ya zama wajibi kai aiki da maganar shi da yake cewa la taquruni kama aqratin nasara almasih ibn Maryama. Kada ku ce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa dan Maryam. Yace ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ku rinka ce mini bawan Allah, manzon Allah. Yanzu irin abin da mai Burda yake cewa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam inna min judika dunya wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Wa yana daga cikin kyautar Annabi yakan ba da duniya da lahira.
Kuma yana daga cikin abin da annabi yake da shi na ilimi, ya san abin da ke cikin Allahu wal qalam. Ko kuma ya ce game da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya akramal khalqi, ya ce mali man aluzu bihi siwaka inda huduthi alhadith al'amim. Ya ce wai mafi karamcin halittu, ba ni da wanda nike zuwa in jinginu gare shi, in nemi tsayi a wajen shi idan wani bala'i ya afko min sai dai kai. To ina Allah? An fahimta? Mutum ya bi annabi ya ce annabi ya san gaibi. Shi yasa tun a zamanin annabi wata kuyanga mai waƙe tana ta gayin ababen jahiliya, tana ta annabi ya ƙyale tana ta yi. Sai aka zo can gaba sai ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil ghadi. Ita ce a cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Sai annabi ya ce a'a, ya ce ki dakata, ki koma gayin abin da ki gayi can baya, amma kada ki sake gayin wannan. Kaga lokacin ta so ta bashi siffar Allah ta sanin gaibu, sai annabi ya mata me? Ya mata inkari. Da haka ba a baiwa annabi matsayin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a cikin yabon annabi ka kiyaye kada ka rage mai daraja. Yanzu da kalmar alhabib da kalmar alkhalil, kalmar khalilu ta yi tsada. Tunda annabi Khalilullahi, so daɗin Allah ne. Ya ce da ina riƙon wani daga cikin ku a matsayin so daɗi, to da na riƙe Abubakar. Ya ce sai dai Allah ya riƙe ni a matsayin so daɗi, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin so daɗi. To kaga in ka zo ya ba annabi sai ka ce Habibullah, eh masoyin Allah ne, Allah yana son shi, amma yana darajar ta wuce wannan, shi ne ka ce mai Khalilullah. Da haka yabon annabi ba a yi shi da jahilci. Ko ga mutum ya zo ya ɗauki gita, ko ya ɗauki piano, ko ya ɗauki ganga, ya zo yana yabon annabi. Wannan rashin girmama manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kana rawa, kana rausaya, kana cashewa, kana kiran sunan annabi. Wannan idan kana garin da ake hukunci da shari'ar musulunci ne, ya kira ka azani, ya kamata a kira ka azane ka saboda baka da ladabi. Kuma wani lokaci zaka shedan sai yayi wasa da hankalin mutum. Wani daga cikin su na gani yake cewa shi in zai yabo annabi sai ya cire takalmi. To amma kuma ga piano ana danna tare da shi. Kaga shedan ya yaudare shi. To kada ka kalli son annabi kawai sallallahu alaihi wasallama sai ka rinka huce gona da iri, ka bashi matsayin Allah, ko kuma ka rinka rage mai daraja, ko kuma ya zamanto a cikin yabon nashi kana aiki da kalmomi na shirka, kamar mutum ya ce annabi kai ne abin dogaro na, kamar yadda wata mawaƙiya ta yi waƙa tana ce abin dogaron ta Muhammadu. To ina Allah madaukakin sarki? A lokacin da kake ganin ka daga darajar annabi ne, to a lokacin kuma ka ci mutuncin Allah, ka zagi Allah ne. Da haka dole sai mutum ya zamanto me yana da ilimi kahin ya rubuta kasida. In kun baka da ilimi, in ka rubuta ka samu malaman sunna ka ba su su karanta, inda adda kuskure a jama layi a gyara. An fahimta? Sannan wai zaka mutum ya zo yana yabon annabi sallallahu alaihi wasallama da mata da maza cakuɗe, wanda zamanin annabi wanda suka bi annabi ba haka suka yi ba. Sannan ba da kaɗe kaɗe ba ne da rere, mutum zai miƙe ne ya karanta baitocin. Misali an zo gaban kahirai, waɗansu sun yi waƙe sun zagi annabi, sai wani cikin musulmai ya miƙe ya mayar musu da martani. Wannan shine hakikanin yabo annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba yabo na shirme ba, ba yabo na kaɗe-kaɗe ba da raye-raye. Ga mutum yana da salula yana gungu, in ka sa kiɗan shi ba ka bambanta shi da kiɗan ɗan Amerika, sai ce wai yabo annabi. To ba haka ake yabo annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce harisun alaikum, manzo Allah bai kuɗa alkhairi ne akan bil mu'minina, game da mu'minai, raufur rahim, mai tausayi ne mai jinkai. Annabi yana da arrafa war rahma, tausayi da jinkai. Shi yasa yana tausayin yara, yana tausayin al'ummar shi gaba ɗaya. Shi ya ga kullum annabi yakan sanya maslahar al'ummar shi gaba, ba maslahar kan shi kaɗai yake kallo ba. Hatta a hilin kiyama ana ba shi dama zai ce ya rabbi ummati ummati. Duk wani annabi sai da Allah ya ba shi keɓantacciyar addu'ar da zai yi. Ko wani annabi ya ta addu'a, sai annabi ya ce ni tawa bar mai ta sai mun zo kiyama, na ce saboda al'umma. To irin wannan tarbiyya ya kamata ne kowa ya maka shi. Kada ka zamanto mai kai kanka kawai ka sani. Yanzu in ba son kai ba, a ɗauko ka a baka matsayin gwamnati, a ɗauko dukiyar talaka a barka, sai ka danne daga kai sai ɗiyanka.
Son kai. Wannan baya cikin tarbiyyar da musulunci ya sai ma ya ce wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, ma'anar kalmar shahada ta ɓangaren cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne, shine ta'atuhu fi ma amara, kai ma annabi da'a a cikin abin da yayi maka umarni. To ga wannan yana daga cikin abin da muke auna mu gane ka yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ganka idan annabi yayi ma umarni zaka riƙe mai da'a. Dama ya ce wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu, duk umarnin da na yi muku ku aikata gurgudun iyawa. Sai ya ce wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata annabi cikin labarin da ya bayar. Labarukan da annabi ya bayar iri uku ne. Akwai akhbarul umamil madiya, labarun al'ummomin da suka wuce, wanda za ga Yahuda lokaci zo su tambaye annabi, wani lokaci wani ya zo ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ayoyi su sabko suna bayanin wani abin da ya faru ya wuce, wanda Allah ne yake sanar da shi, wanda shi a lokacin bayan. An fahimci wannan? Ko kuma a lokacin da yana raye ya ce masahabbai a yanzu a wuri kaza abu kaza na faruwa, wanda ga wannan Allah ne yake ainihin sanar da shi. Ko ya ba da labarin abin da zai zo ya faru bayan rasuwar shi ko a nan gaba. Yanzu irin zuwa su Dajjal, an fahimta, irin bayyanar wannan dabbar da za ta yi to tana mutane magana, da da yawa daga cikin alamomin tashin kiyama wanda annabi ya ba da labarin su. To duk abin da ya zo na labarin da annabi ya zo da shi, ko cikin Qur'ani ne ko a hadisi ingantacce, to na daga cikin abin da zai sa mu san ka yarda da manzancin shi shine mu ji kana gaskata waɗannan labaru. Sannan wajtinabi ma anhu wajtinabu ma naha anhu wa zajar, ka nisanci abin da naha anhu, annabi ya hani game da shi, wa zajara, kuma ya tsawatar game da shi. To babin hani ya sha bamban da me babin umarni. Shi babin umarni aiki ne ake dora, da haka da yake tana iya yiwuwa aikin ya zamanto yana da ɗan nauyi ko ayyukan zamanto masu yawa, sai aka ce kai gwargwadon ikonka. Amma kaga babin hani shi ba ya da wahala, da haka duk abin da annabi ya hana to baka da uzurin aikata shi. An fahimta? Shi yasa ya ce wa ma na haitukum anhu fajtanibu, abin da na hana ku to ku nisance shi. Dan bari abu ne mai sauƙi, ba ya da nauyi, kawai ba za ka yi ba ne. Shi yasa duk wani sako da kaga ake aikatawa, in ka ji mutum ya ce ma ya kasa bari shi, to yana bin son zuciyar shi. Amma duk abin da Allah ya haramta, Allah ya san za mu iya bari shi, yasa ya haramta shi. Abin da ba za mu iya, Allah ba zai dora mana ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ma rai sai abin da rai yake da yulwa da iko a kai. Kuma gargwadon yadda kake nisantar abin da annabi ya hana, gwargwadon imaninka. Yanzu akwai wanda gaban mutane bai sabo, amma in ya sha kuna shiga duhu zai yi mai zai aikata sabo. Akwai wanda kuma gaban mutane da ba gabansu ba, a zahiri ne ko a ɓoye, a duhu ko dare, duk ɗaya ne, yana jin kunyar Allah. Sai ya ce wa Allah yu'bada Allah, kuma kada a bauta ma Allah illa bima shar'a, sai da abin da annabi ne ya shar'anta shi. To nan dan bid'a ake samun matsala. Na daga cikin tabbatuwar kalmar shahadarka shine kada ka bauta ma Allah da abin da ba annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Dan ku gane, kamar yadda muka taɓa bayani, Allah ya halicce mu ne don mu bauta. To amma bautar ba da kwakwalwar mu za mu yi ba. Shi da ya halicce mu don mu bauta mai, shi zai bayyana mana ya za a yi ibada. To ba ta iya yiwuwa ce kowanne daga cikin mu kuma Allah zai ba shi sako daga gare shi. Kai tsaye ka samu sako daga Allah. Sai Allah ya zaɓi ɗaya daga cikin mu, sai ya ba shi sako, to kai ka isar ma ragowar al'umma. To duk wani abin da ba daga ofishin shi ya fito ba, duk abin da ba daga wajen annabin ne ya fito ba, to Allah bai yarda da shi. Da haka in ka aikata baka da sakamako wajen Allah. Da musulmai za su fahimci wannan, da an daina rigima kan bid'a. Kai yanzu a matsayinka na musulmi, ka yarda da annabi ko baka yarda ba? Sai ka ce min ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zo da shi gaskiya ne ko kuskure? Zaka ce min eh, gaskiya ne. In mutum ya tsaya ga abin da annabi ya tsaya, bai ƙara ba bai rage ba, zai samu aljanna ko ba zai samu ba? Zai samu. To mu tsaya ne.
Ba shi kenan ba, kai ya haɗu ko bai haɗu ba? Sai wani ya ce duk na yarda da wannan, amma Tijjani ma waliyi jikan manzo Allah ne. Jikan manzo Allah na ba wani dalili akai kan cewa jika annabi. Kawai cewa wai yana kwana ne ga annabi ya ce mishi kai anta min auladi ko kuma anta waladi, kai ɗana ne, ma'ana kai jika ne. An fahimci wannan? Yanzu ka ɗauka duk wata ɗariƙa a duniya, duk wata ɗariƙa tana da tarihin radda aka fara ta kayan bayan sahabbai. In ka ɗauka tun daga ƙadiriyya, to ballantana ita Tijjaniya baiwar Allah. Tijjaniya har yanzu ta shekara 300 ba a duniya. Kun san da wannan? 300 ba ta yi su a duniya ba yanzu. Tun da Tijjanin nan gaba ɗaya an aike shi suna tana da shekara 1150. Dubu ɗaya da ɗari da nawa? Da hamsin. Yanzu muna 1443. Kaga ba shekara 300 ba. To addinin da bai wuce shekara 300 ba, da shi ne za ka ce mana wai duk wanda bai bi wannan hanyar ba, ba zai shiga aljanna ba. To sahabbai wa ina za su je? Tabi'ai ina za su je? Tabi'ar tabi'in ina za su je? Wanda suka rayu a karni na huɗu, karni na biyar, shidda, bakwai, har aka zo karni na 11, har aka zo kayan ɗariƙar ta bayyana. An yi musulunci ko ba yi ba? An yi musulunci. An yi musulunci. Waɗannan da suka yi musulunci za su je aljanna ko za su je ba? Za su je aljanna. To me yasa ba za a tsaya da abin da su suka yi ba? Kai ba za ka lura ba wai a ci ɗariƙar nan in ba rena hankali ba. Ina musulmi kullum ina kalmar shahada. Kullum sai na yi kalmar shahada. Wai kuma yanzu zan zauna gaban ka in yi zaman tahiya, wai gaban ɗariƙa ƙara bani kalmar shahada. Waccan da nake ba ta yi ba ne? Ha? Kuma ɗariƙar nan sai an baka ita ce. Baka ita ne ake. Tun da daman ba musulunci ba ce. A kayan wani ne. Yadda ka san ka zo gidana ba za ka ɗauki kayana sai na baka. To ita ma haka ce. Shi yasa wanda daga cikin gama garin mutane ce, shi in abin da ya sa hankalin shi ya kasa karɓanta. Ya ce ya ga bayan yana musulmi a ce sai an ƙara ba shi kalmar shahada. Ya ce to ta farko ba ta yi ba ce. To kuma akan ɗariƙar nan ne ake ta rigima. Ba kuwa ce. Kuma ko a sufancin 'yan Tijjaniya su ba su da bakin cewa. Da an gama cin duniyar sufanci suka zo. An gama cin duniyar sufanci. Yanzu da ɗan Tijjaniya ba zai shi kunya ce addinin mu yau ya kusan shekara 300. Wa yake zancen shekara 300? Musulunci ya shigo a ƙasar nan yau sama da shekara 1300 musulunci ya shigo ƙasar nan. Kana zancen wai kuna shugaban wa gaba ɗaya ɗaya bayan shekara 300 ba. Ya kamata ka ji kunya. To da haka duk waɗannan ɗariƙun su ne suka zo suka yi tarba kanun al'umma. Kuma aka yi ta kawo bidiyoyi. Kawai shehi sai ya kwanta ya yi kwana, wataƙila bai ma kwanta a walla ba. In ya taso da saya sai ya ce to jama'a ga wuri. Duk mace mai son ta yi gaugawar aure, ko gwauron da ya rasa kuɗin aure, ko ɗan kasuwan da kasuwa ba ta dangaci, ko kuma wanda baya da lahiya, karanta ya latifu 1111. In ka ce Allah gafarta mala, wannan daga ina? Sai ce to ya latifu ne baya da kyau. Haka ne kuma suke cewa?
Hadda na shiru ake ba.
Ha? Kamar ɗariƙa ce sai mutum ya ce me cikin ɗariƙar da baya da kyau? A kalmar sha la ilaha illallah din ce ko istighfarin ne? Ai akwai sa addinin annabi. Tunda akwai sa addinin annabi, me yasa baka takaita da wannan na annabin ba? Sannan inda su din ne babu wata matsala bayan wannan, me yasa taku da ku kuke yi ni da ban karɓe ta ba, ba ni kalmar shahada ne, ba ni istighfari ne, me yasa da za ku zargi a wajen ka? Wannan ya nuna wara al'akamati ma wara fi zawaya khabaya. A ƙarƙashin dala akwai kadago, a ƙarƙashin kadago akwai dala kenan. An fahimci wannan? Da haka kada mutum ya zo ya ruɗe kai cewa ai hailala ce, istighfari ne, to menene baya da kyau a ciki? A'a, inda istighfari ne ba mu buƙatar shiga Tijjani. Inda kalmar shahada ce ba buƙatar ta Tijjani. Saboda kahin kakan kakan Tijjani ya zo duniya akwai kalmar shahada, akwai istighfari. Kuma musulmai sun yi, kuma har yanzu ana yi. Da haka ba buƙatar sai wani ya kawo wani abin da zai riƙa ɗora mutane a kan shi. Ina ganin lokaci ya ƙure, ne kamata mu kwana.
Sai mu tashi wa dalilus salati wa zakati wa tafsirin tauhid.